Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kaninsu. A cikin rahotannin namu na yau za mu labarta muku cewa Majalisar Dattawa ta buƙaci jami'an tsaro da su girke jirage marasa matuƙa da kuma jiragen yaƙi a dazuka domin yaƙar matsalar tsaro. An kuma rawaito cewa ƙungiyar Boko Haram ta yi garkuwa da jami'an kwastam guda uku. Za mu labarta muku cewa 'yan bautar ƙasa guda 110 da suka cancanta za su samu karramawar shugaban ƙasa. A labarin ƙetare kuwa za mu labarta muku cewa Biden ya gargaɗi shugaban China akan musgunawa musulman Uighur. Sai a labarin wasanni, inda za mu labarta muku cewa ƙayatacciyar ƙwallo da Kounde ya ci ta baiwa Sevilla babbar dama akan Barcelona a wasan kusa da na ƙarshe na cin kofin gasar Copa del Rey. To kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkunsu wadda ni Suleiman Hassan zan karanto muku. A ranar Laraba, Majalisar Dattawan Najeriya ta buƙaci hukumomin tsaron ƙasar nan da su yi amfani da jirage marasa matuƙa da masu tashin ungulu na yaƙi a dazuzzuka da sauran wuraren da 'yan bindiga ke ɓuya domin fatattakar su. Shugaban majalisar Ahmad Lawal shine ya yi wannan kira yayin da yake karanto sakamakon tattaunawar majalisar game da batun tsaron ƙasar nan. Haka zalika, majalisar ta buƙaci gwamnonin jihohi da su aiwatar da tsarin nan na ingantawa tare da zamanantar da harkar kiwon dabbobi da gwamnatin tarayya ta ƙirƙira domin magance matsalar rikice-rikice tsakanin manoma da makiyaya a ƙasar nan. A yayin zaman majalisar ta yi tsit na minti guda domin karrama waɗanda suka rasa rayukansu a sanadiyar ayyukan 'yan ta'adda, 'yan bindiga, rikice-rikicen manoma da makiyaya da sauran matsalolin tsaro da ke addabar ƙasar nan. Sanatoci Tolutope Odebiyi mai wakiltar yammacin jihar Ogun, Solomon Adeola mai wakiltar kudancin jihar Oyo, Ali Ndume mai wakiltar kudancin jihar Borno da sauransu ne suka gabatar da buƙatar gaggawa da ke akwai ta ɗaukar matakan daƙile matsalolin tsaro da ƙasar nan ke fuskanta. A ranar Talata, 'yan ta'addan Boko Haram sun yi garkuwa da wasu jami'an hukumar kastam guda uku a yayin wani hari da suka kai a kusa da kan iyakar Najeriya da Nijar da ke yankin Gaidam ɗin jihar Yobe. Wasu majiyoyi na tsaro sun shaida wa jaridar Premium Times cewa 'yan ta'addan sun shigo ne ta hanyar Gaidam Maine Sowore da yammacin Talata, inda suka yi mamayi garin, kana suka yi awon gaba da jami'an kastam ɗin waɗanda aka ajiye su a wani shinge na bincike a kan hanya. Majiyar ta ce an tura jami'an ne daga ofishin kastam na yankin Bauchi zuwa kan iyakar da ke jihar Yobe. Kana kakakin 'yan sanda na jihar Yobe Dungus Abdulkarim ya tabbatar da aukuwar kai harin da aka yi a garin na Gaidam ranar Talatan. Ya ce babu wanda aka jikkata yayin kai harin, sai dai 'yan ta'addan sun ƙone wata motar ɗaukar marasa lafiya a babban asibitin garin Gaidam, sannan sun sace kayayyakin wani shago. Game da batun sace jami'an kastam ɗin kuwa, kakakin 'yan sandan ya buƙaci 'yan jarida da su nemi bayani daga hukumar kwastam ɗin, amma bata ce komai ba, kuma ba a samu kakakin hukumar ba har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto. Ƙungiyar da ke kare muradun Arewa, wato Arewa Consultative Forum a Turance, ta amince da matsayar ƙungiyoyin gwamnonin Arewa ta cewa kiwo na yawo da shanu ya zama tsohon yayi a irin wannan zamani da ake ciki. Sananniyar ƙungiyar ta ACF dai ta bayyana hakan ne a ranar Talata a jihar Kaduna ta bakin sakataren watsa labaranta na ƙasa Emmanuel Yawe, cikin wata sanarwar bayan taron gaggawa da ta gudanar ta yanar gizo ɗauke da sa hannun shugabanta Simon Lalong. Ƙungiyar gwamnonin Arewa ta ce bai dace a ci gaba da gudanar da irin tsarin kiwo da ake yi a yanzu na yawo da dabbobi ba, la'akari da yadda jama'a ke ƙaruwa sannan yanayin zamantakewa ke ci gaba da faɗaɗa a ƙasar nan. Ƙungiyar gwamnonin ta roƙi gwamnatin tarayya da ta tallafa wa jihohi da kuɗaɗe domin fara aiwatar da tsarin kiwo na zamani da ta ƙirƙira kai tsaye.
An dai daɗe ana sukar tsarin kiwon na yawo da dabbobi sakamakon yawan rikici da hakan ke haifarwa tsakanin manoma da makiyaya a sassan ƙasar nan. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa, wato NDLEA a turance kuma a taƙaice, ta ƙwace wasu ƙunshi-ƙunshi na hodar Iblis guda 40 mai nauyin kilogiram 43.11 a tashar jirgin ruwa ta Tinkan da ke Legas, wadda farashinta ya kai kimanin fiye da naira biliyan 32. Kwamandan hukumar NDLEA na tashar Tinkan ɗin, Mr. Samuel Ethan, shine ya bayyana wannan nasara da suka samu cikin wata sanarwa da babban jami'in hulɗa da 'yan jarida na hukumar Jonah Acheme ya fitar a birnin Abuja. Mr. Ethan ya ce hukumar tana ci gaba da gudanar da ayyukanta na babu sani ba sabo akan ƙungiyoyi da ɗaiɗaikun masu fataucin miyagun ƙwayoyi, wadda hakan ne ya sanya aka cimma nasarar kama waɗannan haramtattun kaya biyo bayan lura da jami'anta suka daɗe suna yi akan wani sunduki da aka sa hodar Iblis ɗin a ciki, har sai da wakilan karɓar kayan suka bayyana a ranar 8 ga watan Fabrairun nan ne kana aka kame su kuma aka cafke kayan. Ya ce sun yi binciken kwakwaf cikin sundukin wadda aka shigo da shi daga ƙasar Brazil cikin wani jirgin ruwa mai suna MV Spa Scorpio. A ranar Laraba, hukumar da ke kula da masu yi wa ƙasa hidima, wato NYSC a turance kuma a taƙaice, ta ce ta fitar da sunayen masu yi wa ƙasa hidiman guda 110 waɗanda shugaban ƙasa zai karrama su a bisa irin jajircewa da bajinta da suka yi na samar da ayyukan ci gaban jama'a inda suka yi wa ƙasar tasu hidima. Darakta janar na hukumar NYSC, Brigadier Janar Shu'aibu Ibrahim, wadda ya sanar da hakan yayin zantawa da manema labarai a birnin tarayya Abuja, ya ce hikimar karrama sun shine a ƙara wa masu yi wa ƙasa hidima ƙwarin gwiwa wajen ƙara ƙwazo a ayyukansu. Ibrahim ya ƙara da cewa an kafa kwamiti na ƙasa wadda ya ƙunshi amintattun mutane da suka yanke hukunci akan mutane 110 waɗanda za su karɓi lambar yabon daga shugaban ƙasa bayan an tantance sunayensu, waɗanda aka zaɓa daga jihohi 36 haɗa da birnin tarayya Abuja suka tura. Haka zalika ya ce waɗanda aka bayar da sunayen nasu domin karɓar lambar girmamawan na shugaban ƙasa su ne waɗanda daman suka lashe kyautar tun a matakan jihohi. Kana kuma ya yi gargaɗin cewa ba a amince 'yan yi wa ƙasa hidimar su ciyo bashi domin yin ayyuka saboda samun karramawar shugaban ƙasa ba. Ibrahim ya ce masu yi wa ƙasa hidima waɗanda suka samu tsaiko a shekarar 2020 a wajen gudanar da yi wa ƙasa hidima saboda annobar coronavirus su ma za a haɗa da su. To a labarin ƙetare kuwa, a karon farko tun bayan ɗarewarsa kan mulki a watan jiya, shugaban Amurka Joe Biden ya yi magana da takwararsa na China Xi Jinping. Fadar White House ta ce Mr. Biden ya nuna damuwa ƙwarai da gaske kan faɗaɗa ikon Beijing a Hong Kong, tare da gargaɗin shugaban akan yadda gwamnatinsa ke takurawa musulmin Uyghur a jihar Xinjiang. Sun kuma yi musayar ra'ayi kan canjin yanayi da haɓaka makaman nukiliya. Dangantaka tsakanin manyan ƙasashen biyu masu ƙarfin tattalin arziki a duniya dai ta yi tsami ne da bata taɓa yi ba. A lokaci na ƙarshe da shugabannin ƙasashen Amurka da China suka yi magana kai tsaye dai shine a watan Maris na shekarar da ta gabata. To a labarin wasanni kuwa, ƙwallon da Jules Kounde ya ci ta bada mamaki da sha'awa ta baiwa ƙungiyar Sevilla babbar dama akan Barcelona a wasan gasar cin kofin Copa del Rey na kusa da na ƙarshe, yayin da ta doke ta a wasan farko da ci 2-0 a ranar Laraba. Ƙwallon da Ivan Rakitic ya ci ta biyu a kan tsohuwar ƙungiyarsa ta ƙara wa Sevilla ƙarfi, amma an fi jinjina wa ƙwallon da ɗan ƙasar Faransa Kounde ya ci. Ɗan shekaru 22 da ya fara gudu ne tun daga tsakiyar sashin gidansa har sai da ya ci ƙwallon da ta ɗora ƙungiyar Sevilla a kan gaba a cikin mintuna 25, duk da irin ƙalubalen da ya fuskanta a hanya kafin ya doka ƙwallon ta wuce mai tsaron ragar Barcelona Marc-Andre ter Stegen. Barcelona dai za ta karɓi bakuncin Sevilla a zagayen wasa na biyu a watan Maris. A ƙasar Birtaniya kuwa, Everton ce ta yi nasara a wasan da ya samar da ƙwallaye 9 wadda ta fafata da Tottenham a wasan gasar cin kofin FA Cup. An dai kammala wasan ne da ci 5-4 bayan ƙarin lokaci da aka yi. Kana Everton a yanzu ta tsallaka zuwa matakan wasan dab da na kusa da na ƙarshe.
To kuma wannan rahoto na wasanni shine ya kawo mu ƙarshen labaran da muka yi muku tanadi a daidai wannan lokaci. A madadin kowa da kowa, musamman Bashir Musa wadda ya tace labaran, ni Suleiman Hassan da na karanto muku nake cewa a ci gaba da bibiyar shirye-shiryen tashar Unity TV murya cikin nazari. Mu huta lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.